Na'am. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
نعم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ashama'il al-Muhammadiyya na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu.
نعم.
Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai.
آمين. آمين. آمين.
Muna ƙara kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan abin da ke cikin littafin nan na umarni, ni da ku Allah ya ba mu ikon aikatawa.
آمين.
Dukkan abin da ke ciki na hani, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisantarsa. Da ikon Allah yau za mu tashi akan darasi na 77 ko? Za mu tashi akan darasi na 77 insha Allah ta'ala, babi na nawa? To 46 wanda bakwai insha Allah ta'ala. Yau muna 20 ga watan Rajab, hijira shekara ta 1441. Wannan shi ne darasi na 77 insha Allah ta'ala. Kamar yadda na faɗa, za mu kwatanta idan ya yiwu mu kammala shi gabanin shiga azumin watan Ramadana in Allah ta'ala ya amince. Idan bai yi ba kuma to ba yadda muka iya, dan wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin.
نعم.
Zan yi ƙoƙari a yau a ɗan yi karatun da ɗan dama da kuma kwanaki da za su biyo baya in Allah ya sa hakan ya yiwu. Sai dai a yi haƙuri, zan yi ƙoƙari daga duk abin da yake muhimmi zan bayyana shi gabanin na wuce insha Allah. Sannan kuma za mu haƙura da tambayoyi a yau don mu yi karatun, saboda na ga yana cinye karatun matuƙa da gaske.
نعم.
Kuma ina ba da shawari da Allah masu kamera ɗin da na ga ana takura musu da yawa sosai. Daga sati mai zuwa a kula da Allah duk wanda ba Harkar su yake bai dan ba su kada a haɗu da su wuri ɗaya. Don haka ina ba da shawarin yau ɗin ma a ɗan matsa gefe kaɗan ko? Eh, wasu sa iya matsuwa ko ta ɗanan gaba kaɗan a ɗan matsa a ba su wuri. Na ga yana affecting ayyukansu, kuma affecting ɗin yakan ja hankali na saboda suna ta magana su ce wane matsa, wane yi kaza. To wannan kuma sai ya zama ya ja hankali na a karatu ɗin. Insha Allah, Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Mun ga yadda cuta ta coronavirus ke ta watsuwa a duniya. Abin mamaki, Afirka mu aka rena, ake ga koma baya, da Allah ya ka jarrabawa kuma yanzu duka continents da ake da su na duniya kusan mu ɗin ne dama-dama.
Gaskiya ne.
In ka je Asia mun fi su dama-dama.
Gaskiya ne.
Idan ka tafi Europe mun fi su dama-dama. In ka je Amurka ta yamma mun fi su, ta arewa mun fi su dama-dama, ta kudu mun fi su dama-dama. So ala ayyi halin sai zama mu ɗin yanzu kuma sai abun Allah ya ƙara sauƙi.
Gaskiya ne.
Sai mu ɗauki mataki na addu'a don ba a yaban ɗan kuturu sai ya rasu da yatsu.
Allahu Akbar.
So kula ga wannan tsawon lokaci sakenmu yana da yawa, duk da dai a Najeriya duk wanda ya suka yi tafiya a kwanakin nan sun yaba ƙoƙarin da ake a airport sun kwatanta da wasu wurare. So dole a tsaya kuma da addu'o'i da ɗaukan matakai irin na shari'a da na kiwon lafiya, ba kasawa ba ne wannan. Mu yi ƙoƙari, za mu ga wasu ƙasashen Laraba yanzu sallan jami'i ma ba a iya yi. Ko jiya nan zuwa shekaran jiya a masallatai a Kuwait in an kira sallah sai dai a ce sallu fi rihalikum. Ƙasashe da yawa sai an kira sallah sai ce to kowa ya sallah a gida. Yanzu akwai gidajen da gaba ɗaya a kulle ake, ba a fita. Za ka gan su irin Italy, zai ga ba a maganar fita ma. A gida ake kulle kuma ba wanda ya sani yaushe za a ce ga ranar fita. So waɗannan al'amura ne duka da mu yanzu ba ƙaramin ni'ima ba ne, gashi mun yi sallar magariba a jam'i, za mu yi karatu. Wa yake maganin ta'alim yanzu a wannan wuraren? Ba maganin ta'alim. Masallaci dai mai daraja irin na harami kaga an kulle shi. Wanda last time da aka kulle ina ga tun 1979, shekara 39 da aka samu wata jarrabawa, amma sai yanzu aka yi. To kaga aka kulle masallacin Makka da Madina, to ake maganar masallacin Annur ko masallacin Pantami? Kaga ai ba a maganar su. So ala ayi halin mu tsaya da addu'a. Ita waɗannan annoba idan suka zo ba a san me ƙarshen su ba. Kuma in ka kula na Turai din, gaskiyar magana da sauran ƙasashe sake aka yi. Farkon abin sai kawun ba a damu ba. Sanda abun ya cakuɗe kuma sai ya zama duk lissafi ya dame. So Allah ta'ala ya ƙara kare mu.
Amin.
Waɗanda suke masu imani in suka rasu a cikin Allah ya karɓe su a matsayin shahidai.
Amin.
Za mu tashi akan darasi na 77 insha Allah kan hadisi na nawa?
320.
300 da nan? Da 20, wani ya ce da 20. Me farkon hadisin?
حدثنا محمد بن عبد الله.
حدثنا محمد بن عبد الله بن يزيد.
نعم.
بن بزيع قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو أهدي إلي كراع لقبلت ولو دعيت عليه لأجبت. Wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin Abdullah, daga Bishr bin al-Mufaddal, daga Sa'id, daga Qatada bin Di'ama bin Qatada, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ya ce, lau uhudiya ilayya, da za a yi kyauta zuwa gare ni, kura na ƙashin kafan akuya, a turo mun kyauta gidana, laƙabiltu, da na karɓa.
آمين.
Walau du'itu alai, idan kuma a wani gida aka dafa kafan akuya aka kira ni gare shi dan na ci abincin ko walima, la'ajabtu, ya ce zan amsa.
Allahu akbar.
Babu ma ja'a fi tawabi'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Daman babin yana karantar da mu tawali'u ne na manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, tawali'u kaskantar da kai ɗinsa. Ya ɗauki rayuwar ba komai ba, alamar imani ne mutum ya ɗauki kansa shi ba wani abu ba ne. Amma muka ce tawali'u ba kuma fa shine walakantar da kai ba. Akwai bambancin tsakanin tawali'u da walakantar da kai. Idan ka zama kana mu'amala da kowa cikin mutuntawa, kana da haƙuri, kana da juriya, kana da kunya, kuma ba ka ɗauka kai a wurin Allah kamar an gafarta maka ne, kai ma kana lalume ne a cikin haske.
A mu'amalar ka baka mu'amala kamar an gafarta maka, to wannan duka alaman tawali'u ne. Amma akwai walakantar da kai. Shine ce misali mutum saboda tawali'u ya ce shi yana ga tawali'unsa zai shiga wheelbarrow a tura shi. Ai kaga bai zama tawali'u ba, ana tura ka a wheelbarrow, ba tawali'u ba ne. Ko kuma mutum da gangan saboda yana ga tawali'u ne ya yayyaga rigarsa, ya fito ai magana ya ce tawali'u ya sa ya yaga. Ai kaga tabuwan hankali ne, ba da za a ka yaga. So kula ga wannan, mu bambance tawali'u da walakantar da kai. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wannan hadisi ya zo cikin Talkhis na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai a shafi na 178. Muhallin shahid ɓangare biyu ne. Na farko ya ce lau uhudiya ilayya, inda za a turo kyauta gare ni, shine hidaya na mai kura. Kura shine kwabri haka na akuya, ba cinya ba, nan wurin. A turo mun kashin gidana a ce gashi a kai mar kyauta, laqabiltu, ya ce zan karɓa. Kuma idan ya karɓa zai ba da tukwici, saboda tukwici ba jama'a sunna ne. Duk wanda ya tashi ya san lokacin 70s 80s da za a tura ka ka kai wani abu gida, ba ka zuwa ka ba baka tukwici ba. Haka ne, ko ya za a ce ɗan dakata yaro, a shiga dai da daɗi babu daɗi sai an lalumo an bayar. Amma tukwicin ma bayan suna ganin ƙauyanci ne, tukwici sunna ne. Yaro ya zo da ɗan abu ya ka gida, ɗan neman ɗan abu a bashi, to gaba sai ya ga daga ya ga ana za a yi kyauta zai ga ni zan kai gidan kaza, ni zan. To yaro ya kawo gida, ya ba ku zakka, ya tafi, an ce to ka gaida gida, ka ce mun gode, sai ka ce wani wanda aka yi biyan bashi, kuma gaba sai dawo? Ai ba zai dawo ba. To ke sa tukuici na da asali. In aka yi maka kyauta to ka yi tukuici. Kana zaune sai aka ce wani ya turo maka naira 200,000 ce a kawo maka, ina gode, Allah ya saka da to za a same shi a gida gobe da to a ce ina zuwa godiya. Kai kuma da ka kawo sai ka cire naira 10,000 sai ka miƙa masa, ko abin da ya kama da haka, sama da haka kaɗan ko ƙasa da haka, duk ba laifi ba ne. Shine tukuici. Amma a kawo maka ka karɓa ka saka aljihu ka matse shi, ba kuma waya ta za ce ai kai ba ka san ba kai adalci ban ka karɓa sai ka ba wani. So shi sa wannan al'amura suna da muhimmanci kuma suna daga cikin kyan addini. Kuma kar ka riƙa rena kyauta. Duk abin da aka ce kyauta aka ma, kar ka rena. Kuma walau du'itu alaihi, annabi ya ce inda za a dafa kafan akuyan nan a wani gida, sai a ce to ku gayyato shi ya zo mu ci abinci, ya ce zan je gidan na ci abincin.
Na'am.
Kuma duk waɗannan al'amura yanzu na rena kyauta yanzu ne ba ake yi. Idan ka ɗauki iyayenmu da kakanni ba san me rena kyauta ba. Wata za ta so daga ƙauyen yar uwa ne, ta ɗauko lalle ne, ta ɗauko goruba ne, da ɗan aduwa ne, da tsintsiya ne, da farar tsintsiya, da wanda aka ɗan mata rini, ta zo ka ga an karɓe ta cikin mutuntawa. Za ta koma a haɗa abubuwan birni a kai mata, a samu gwangwamin saidin na kifi a saka, a ɗan samu buluban a bata, a sayo burodin birni a haɗa. Duk ba haka ake ba?
Na'am.
Ita ta kawo wancan an karɓa da mutuntawa, ita kuma sai a haɗa mata wanda ya dace, sai ta koma da shi, sai ga ita tana murna an karrama ta, ko kuna murna ta yi zumunci ta karrama ku.
Na'am.
So duk wannan shine karkare na kyauta. Duk abin da aka ce an baka kyauta ne, to karɓe shi, kuma ka yi godiya, ka nuna kana jin daɗin wannan abin da aka baka, kuma kai kana ganin wannan abu ne mai girma da aka maka, ba abu ne da yake na walakantawa ba. Misali zan ba ku, jiya wani ta ina da wani amina da ya ziyarce ni, wani babban lauya, muna taɗi sai ke mun bayani akwai wani gwamna a jihar da ya zo, shi yake cewa muna magana akan lalacewar ɗabi'u da irin na addini da ake da su a yanzu. Sai ya ce gwamnan zai aurar da 'ya'yansa guda biyu kamar shekara 7 da suka wuce. Sai zama duk aminansa da suke kusa kowa yana ga suna ganin ya fi su arziki, ba wanda ya mar kyauta. Sai tashi ya tafi wajen yar mahaifiyarsa a ƙauye zai gaya mata maganar auren. Da ya je ya gaya mata, tana murna, ta yi addu'a, sai ta shiga cikin bukka sai ta ɗauko naira 2,000, sai ta ce ga su ita wanda za a auren a ba wa ɗaya 1,000, wannan 1,000, ko a saya musu wani abu. Ya yi murna, ya yi godiya, ya juya ya ce wa wanda suka ce kun yi abun kunya, ko kuna gana fi ku rufin asiri, ba wanda ne ruwa wanda ta yi. Yana fitowa ya ce a je a sayo darduma na sallah a saka wa kowace a cikin kayanta, a ce wance ce ta ce a musu.
Allahu akbar.
To kaga wannan duka menene? Mutanen ƙauye yau idan ka fi kowa kuɗi a Najeriya, in ka je wajen su za su maka kyauta. A birni ne aka daina. Ka fi kowa kuɗi, in ka je wajen danginka a ƙauye za a ba kyauta.
Wata kyautar ma aka rasa ya za ka ɗauke ta, su dai ba ruwan sun baka. Sai ka je sai a samu wani ɗan taure sai a baka, rasa abu da za ka sake faru kuma an baka, kuma dole ka karɓa. Haka ba ne? Waɗannan al'amura duka suna da kyau. Kar mu riƙa rena mu idan za mu bayar, kar mu rena me za mu bayar, mu yi abin da za mu iya. In baka aka yi, ka yi godiya, kowa ya gane ka ji daɗin kyauta ɗin. Kar a ba kana jifa da kana kai wannan ba ne, ba a haka. Wanda ya baka ka nuna farin ciki. Ai yin kyauta ɗin ibada ne, karɓanta ibada ne, appreciating kyautan ibada ne. To me yasa zaka walakanta? Fiyayyen Allah bai ce kwabrin akuya za a bashi kawai kashin a kai mar gidansa, ya ce zai ji daɗi, zai karɓa, ba zai kora ba. So da ka karkare na me za a baka, duk abin da aka ce an baka na karamci ne, ka karɓe shi. Kuma wanda ya tashi gaban da ta san haka ake. Sarakuna in ka je wajen saboda tarihi tarbiyyar gidansu, ai duka me ake yi? Kyauta ne, sai ka je a baka. Wanda suke tare da kowa sai an mar kyauta, ko ba haka ake yi ba? In ka je fada sai an maka kyauta, a'a kai ma riga ne, a'a dan baka dan kuɗi ne, a'a ai kaza kaza. Haka in ka je wajen manyan malamai haka ne. Mun tashi muna ziyartar manyan malamai a duniya. Wani idan ka je su ba da sai ɗauko dan turarensa da ya saura a ɗaki, turaren ne ya aike da shi kaɗan sai ya baka. Wani ya rasa zai ɗauko wani biro ko alƙalami sai ya baka. Wani ma exercise book zai ɗauka ya baka. Wani ya ɗan ɗauko ɗan littafi ya baka. Duka wannan al'amura ne na alkhairi wanda daman ya dace zama wanda ake koyi a wurin su ne malamai, dattawa, sarakuna. Ba ga kyautar da sarkin Muri ya taɓa yi wa wannan ba, mai sunansa ɗan ƙwairo ko?
Na'am.
Ai ya faɗe ta duka da shi da duk jama'a sako da ba yi wa kyauta ba? Ai an ba wa kowa kyauta. Ko ba bayar ba, wa zai tuna mun waƙa?
Allahu Akbar.
Alhaji Musa ɗan ƙwairo ko? Ga babban riga ya baka, ga kufta kuma ga alkyabba, ga rawani kuma ga jar hula, har da agogo da takalmansu. Ɗan ƙwairo ya baka 2000. Ai audin kiɗi da shi da Marafa ko? Har zuwa ƙarshe. Ya ce an ka haɗa an ka yi total kuɗin ƙwairo da na yara. Sai ya ce ban yi mamakin kyautar Umar ba don ya yi zama da su Ahmadu Bello. Saboda me? Ya koya a wurin su Sardauna. Zamansa da su ya sa ya koya, don haka ba na mamaki. Ashe kenan zama da masu karamci na sa mu koyi karamci, haka yake nufi. Wallahu ta'ala a'lam. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر عن جابر قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس براكب بغل ولا برذو. Wannan hadisi daga Muhammad bin Bashar, daga Abdurrahman, daga Sufyan bin Sa'id al-Thawri, daga Muhammad bin al-Munkadir, daga Jabir bin Abdullah. Hadithin Bukhari ya ka hadisin 194. Qala, ya ce ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya zo gare ni, ya ziyarce ni. Jabir almajirinsa ne, to yanzu shi malami kuma shugaba kuma annabin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai ziyara zuwa ga almajirinsa. Kaga wannan tawali'u ne. A lokacin da ya ziyarci Jabir, Jabir bai da lafiya ne. Sai aka gaya fiye Allah, sai ce to bari in je gidan duba shi. Shine sai dashi takanas ta gidansa zuwa gidan Jabir. Shine ce to ya zo gare ni laisa birakibi baghlin, bai hau kan alfadari ba ko kuma dabba mai kama da wannan. Wala birzaul. Birzaul nau'i ne na doki, amma dokin da ba na ƙasar Laraba bana cewa dokin Turkiya, haka ake faɗansa. So doki ne amma ba na Laraba, ake ce masa birzaul. Fiyayyen halitta ya zo gaishe ni ba ni da lafiya. Bai hau alfadari ko dabba mai kama da wannan ba, sannan bai hau doki na ƙasar Turkiya ba. Wato a lokacin su ne dabbobi da ake gani masu ƙarancin daraja. Ko su bai hau bai tafi wurina don ya gaishe ni. Wato da me ke nufi? Da kafa ya tafi, ko abin hawa bai hau ba, amma shine shugaban musulmai na duk duniya, amma ya je gaida almajirinsa mara lafiya da kafa ya taka ya ci. Hatta jaki bai samu ya hau ba, bai hau doki ba, bai hau raƙumi ba, da kafa ya tafi gidansa zai gaishe shi.
Amma duba matsayin da Allah ta'ala ya kai shi. Inda ba dan tawali'u ba, ta za a yi mai shugabantar duniya a wannan lokacin kuma ya tafiya da kafa? Saboda mai akwai tawali'u. Wannan tawali'un ya sa sallallahu alaihi wasallam ya yi haka. Wannan yasa nake yawan mana magana akan ɗabi'u na yara yanzu. Yara da mata dole sai nuna musu rayuwa ba ta alfahari ba ne, rayuwa ta kaskantar da kai ne, ta tawali'u ne. Yau in aka yi wasa, 'ya'yanka Abuja kace a kai su makaranta, sai sun zaɓi irin motar da za su shiga. Yaro zai ce ba zai shiga tsohuwar mota ba, yana jin kunya. Yaron da ba zai iya riƙe kansa ba, ba zai iya ɗinka wa kansa kaya ba, ba zai iya ciyar da kansa sau uku a wuni ba, ba zai iya biyan kuɗin makaranta ba, shi tun da yake bai taɓa sana'ar da a duniya ya samu ₦1,000 ba, amma iya da zaɓin abun hawan da zai hau. Kuma iyayen suka amince da haka, sai abun da yake so za a bashi. Sai yaro a saya masa mota ta kai shi makaranta naira miliyan 30 ko miliyan 40, a kuma nuna masa darajarta, a kuma nuna masa cewa shi dan wane ne. Wannan sai zama foundation ne walakantar da kowa wanda bai kai wannan daraja din ba. Sai ya takaita tunaninsa cewa daraja a mota take, don haka in motar ku ba da kai wannan ba ku da daraja. Mata in aka yi wasa wasu na da irin wannan tunani. Mace na tunanin, kai, wannan mota ne ba zan shige ta baya, akwai abun kunya. To fiyayyen halitta da kafa yake yawo, wani lokaci ya hau jaki. Duk duniya wa ya kai matsayin irin nasa? Babu wanda ya kai matsayinsa, amma zai hau jaki yana tafiya, zai tafiya da kafa je gaida marar lafiya. Babu kokwanto wanda ya hau keken napep ya fi wanda ya hau jaki a yau. To a yanzu mutum nawa ne, mata nawa ne, yara nawa ne za su amince da keken napep? Yan kaɗan ne. Gani ake walaƙantaccen abu ne. Kuma abun takaici, mai ganin abun walaƙantaccen aka bashi riƙe kansa ba zai iya rikewa ba, ya biya kuɗin makarantar kansa ba zai iya ba, ya sama wa kansa abinci sa uku a wuni ba zai iya ba, komai sai an masa. Kuma ga matsala, a da duk wanda ya tashi shekaru 40, 50, 35 ya san yana taimaka a gidansu, ko ɗebo ruwa ne, ko wanki wa babarka, ko wanki wa babanka, ko shara, har wanke-wanke. Allah ya ji kan mahaifanmu. Ni na yi wanke-wanke wa mahaifiyata.
Allahu akbar.
Na mata wanke-wanke, in zauna in tara kwanuka, in tana yi na karɓa na wanke na kai kicin na ajiye. Na yi wankin kayanta na sama da shekara 15. Ni zan wanke da goge na kai na ajiye, zan wanke kayan mahaifi na kai na ajiye, kuma na yi sharan ɗakinta da safe in tashi in share. Na yi wanke-wanke, na yi shara, ba abin da ban yi ba.
Shi yasa Allah ɗaukaka.
To yara nawa ne yanzu suke tunanin su yi iyayensu wannan? Mota ɗanka ba zai wanke maki ba, sai an ɗauke ta an kai ta wata anguwa wankewa. Amma a haka yana da zaɓin wace mota zai shiga, wani irin kaya zai saka, waya ma akwai wanda ba zai riƙe ba. Yau daga an fito da sabon iPhone sai ce to ba zai aiki da wannan ba, sai an sayo mar sabo, kuma kai ka amince ka saya masa. Kuma sunan wannan tarbiyya? Wannan ba tarbiyya ba ne. Kana ƙara sa shi a damuwa, ka tafi ka bar shi a duniya zama kansa matsala, saboda ya ɗauki rayuwar da ba zai iya sustaining ɗinta ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya gyara mana 'ya'yanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. A cikin mazan ma akwai masu wannan ɗin. Wani shi magidanci ya fi ƙarfin shiga wata mota, har mota yana da choice. Sa annabi ya rayu yana hawa jaki da yawo da kafa, kai kana tunanin ka fi ƙarfin ka shiga wata mota sai wata. Ai ba kai wa kanka adalci ba. Ko da duk duniya ka fi kowa kuɗi, ba kai wa kanka adalci ba. Don in daraja ne, baka kama kafar tabi'i kai atba'u tabi'i da ba, balle kuma tabi'i, balle sahabi, balle fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Rayuwa tana da sauƙi, so muka ɗauke ta da sauƙi sai mu huta. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا أبو نعيم قال أنبأنا يحيى بن أبي الهيثم العطار قال سمعت يوسف بن عبد الله بن سلام قال سماني رسول الله صلى الله عليه وسلم يوسف وأقعدني في هجره ومسح على رأسي. Wannan hadisi Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya ka hadisi na 317, kuma yana cikin talkhis na Shama'il na Sheikh Muhammad Nasir a shafi na 179. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا أبو نعيم قال أنبأنا يحيى بن أبي الهيثم العطار قال يتي Sami'tu Yusuf ibn Abdullahi ibn Salam, na ji Yusuf dan Abdullahi dan Salam, Abdullahi ibn Salam wanda asali musulunta yayi, har annabi ke cewa Allah zai bashi ladansa guda nawa? Guda biyu, marratai. Asalinsa daga Yahudu yake yi shiga musulunci. To ɗansa ne Yusuf. Lokacin da aka haife shi, ƙali ya ce sai aka kai ni wajen fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Fasammani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Yusufa, sai manzon Allah ya raɗa mun sunan Yusuf. Annabi ya ba shi sunan Yusuf. A hadisin Muslim, hadisin 319, hadisin Isra'i da Mi'raji, fiyayyen halitta ya bayani cewa ya ga Yusuf alaihi salam yana da shatarul husn, wato duka rabin kyau aka bashi, rabin kyau gaba ɗaya da Allah ya tara sai ba wa Yusuf, wato yana da rabi ko wani ɓangare mai girma na kyau. Yusuf alaihi salam kyakkyawa ne.
Na'am.
Mutum ne da yake kyakkyawa bi ma'anar kalima, kyakkyawa ne.
Na'am.
Tun da fiyayyen halitta da kansa san da ya raba ya yi bakin Yusuf alaihi salam. Malamai suka ce to da Yusuf da fiyayyen halitta wa ya fi kyau? Wannan ba wata matsala ce mai muhimmanci ba. Amma duk da haka na Aisha radhiyallahu anha tana ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Annabi Yusuf kyau. Dan da ta karanta ayoyin Imra'atul Aziz da sauran mata, faqata'na aydiyahunna, sun yayyanka hannunsu, ta ce to da sun gai Annabi Muhammad ai da ba hannu ba, da sun kashe kansu gaba ɗaya.
Allahu Akbar.
So da wannan ta ce in dai akan Yusuf sun yanke hannu, to da shi suka gani da abin da ya kare. Ya sa fiyayyen halitta yana da kyakkyawar halitta sallallahu alaihi wasallam. Na sai fiyayyen halitta ya sa mun suna Yusuf. Wa aqa'adani fi hijrihi, sai dora ni akan cinyoyinsa, ya ɗauke ni sai ya riƙe ni. Shi yasa yawanci yana daga cikin kyawawan ɗabi'u yawan ɗaukan yara. Yarka ne ta zo, ƙanwarka ne ta zo da yara, kar ka zama kana ka ce kawo, ka karɓi yaro, mai sunansa? A Abdullahi, a Abdurrahman, a Muhammad, me sunanta? A Khadija, a Hafsa. To Allah ya mata albarka, Allah ya musu albarka. Duk waɗannan in ka kula za ka ga magabatan mu suna da ƙoƙari a kai na karɓan yara a musu addu'a, kawo shi na gaishe. Sai wani ma ba lafiya amma sai ya yi mai, sai ya karɓa. A haka za a tattara a bashi, amma zai karɓa. In mace ce za ta karɓa. So duk wani yana daga cikin ɗabi'u na ƙware, son yara, karɓansu da musu addu'a. Duk wani ba tarihi ba ne, yanzu ba ya girme ke faɗa. Da aka haife ni aka kai ni wurin fiye da ce sa mun su Yusuf, ya ajiye ni kuma akan cinyarsa. Wannan duka a tarihi ne. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu. Mahaifiyata Allah ya ji kan tana ce mu lokacin da aka haife ina yaro ta je gida da ni. Sai mahaifinta ya karɓa, ina ta kuka sai ce a kawo ni. Iya karɓa na sai riƙe sai sa ni akan cinya, sai na yi shiru, sai ce ka ji cinya mai daɗi ba irin ta babanka ba. Ka ji cinya da ta babanka daɗi, to kaga ai ban manta ba ni ma. So inda bai karɓe ni ba zan san wannan? Ba zan sani ba. To yanzu ka san yara na za a karɓa kuma a gaba a ba su labarin ga wanda ya karɓe su. Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Wa masaha ala ra'si, sannan fiye halitta ina yaro sai ta shafa kaina haka, sai ta mun haka. Yana shafa kai. Ana so a shafa kan yara amma ba da ƙarfi za ka yi ba. Kar ka riƙe kamar ka riƙe spanner, kan laushi yake da shi. Yawa in mutum ya dan saba haihuwa ya san yadda ake, ba matsalan shine gwagware. Shi idan gauro ya tashi riƙe yaro sai ya riƙe shi kamar bokitin ƙarfe saboda bai saba ba. To yasa da ban su gwagware sai an yi training din su yadda ake karɓan yaro. Yana karɓa ne yadda ake karɓan crates ɗin kwai. Saka za ka riƙe haka kamar gauro ya sayi crates ɗin kwai zai kai ɗakin sai riƙa dafawa. To yadda kake karɓan ɗanyen kwai haka ake karɓan yaro, ba yadda ake cafan bokitin ƙarfe za a ɗebo ruwa ba ne. Dole ka bambance. To yasa ya ce to in za ka shafa kan za a riƙa shafawa ne ɗan kaɗan kaɗan. Wa masaha ala ra'asi. In aka samu dama kuma a yi kissing yaran ka sumbace shi, ko a kan hancinsa, ko a goshinsa, ko a kan kumatunsa, ko a kan wuyansa, ko duka ka haɗe. Fiyayyen halitta iya zaune kamar yadda hadithi ya zo a Bukhari, hadithi na 5997 na Aqra ibn Habis. Ya ce annabi na zaune sai Alhassan bin Ali ya zo gare shi radiyallahu anhu, sai annabi ya ɗauke shi sai shafa jikinsa, sai ya kissing ɗinsa, ya sumbace shi.
Da ya sumbace sai Aqra bin Habis ce, ni ba ƴaƴana 10 ban taɓa sumbatan kowa ba. Manzo Allah ce duka 10? Yace bai taɓa ba. Yace to ai man la yarham la yurham. In dai Allah ya cinye cire jinkai a zuciyarka, ai ban isan sa maka ba. Ka haifi ɗa biyu, ɗaya, biyu, uku, har 10, ba ka taɓa sumbatan yayanka ba. Yace to wanda Allah ya cire masa tausayi ba ya da na iya da shi. Wannan me yake nuna maka? Cewa sumbatan yara, shafa kansu ma duka menene? Alamar tausayi da imani ne da jinƙai ne.
Na'am.
Duka alamar wannan ne. So shi yasa a riƙa sumbatan yara, ɗanka ya zama duk da kai wasa da shi sumbace shi. Kuma in ka ɗauke shi ba ka tsume ba, ba a ɗaukar yara kamar ka shiga makabarta. Za ka ɗauke shi ne ka sake fuska, kana yi sai ga yaro bai kai shekara 1 ba sai ga kana murmushi sai murmushi. Amma kana tsume an ya kalla sai fashe da kuka. So shi sa duk irin waɗannan sai an karantar da mutane, musamman matsalar gwagware da nake faɗa. In gauro ne sai ya riƙe shi da kasan an kai gawa makabarta. Ba haka ake ba, kana ɗaukar yaro sai ka yi murmushi. Sai ka ɗan haka sai ka ga yana, sai ka ɗan yi kisan ɗinsa, ka yi wasa da shi, za ka ake. Amma ba ka gano. So duk waɗannan gwagware idan ba su fahimta ba, in ka ba su yaro kana bai sai ga yaron ya fashe da kuka. To kallon da yawa yaron ne, saboda bai saba ba. Yaro ba a ɗaukar a tsume, ko kana da damuwar tsume, inda ka ɗauke to sai ka yi murmushi, sai ka ga shi ma ya yi mai, ya yi murmushi. Yaro ƙarami ƙasa da shekara 1 yana gane murmushi, yana gane tsumewa. So shi yasa sumbatan yara iya da muhimmanci. Shi yasa fiyayyen halitta yakan hatta misali, hatta na Fatima ta girme kan sumbace ta. Sayyidina Abubakar, na Aisha ta yi aure tana gidan fiyayyen halitta, ya je wajenta ya dawo san ya sumbace ta. Ko ƴarka ta girma, in dai babu abin da shaidan zai shiga tsakani, halal ne sumbata. Sai dai malamai suka ce baya halatta ka sumbaci bakinta, sai ko kaman wuya ko goshi ko hanci ko abin da ya kama da wannan. In kuma akwai fitina, duk kankantanta a hakura shi ya fi dacewa. Duk kankantanta a hakura shi ya fi. So da haka waɗannan abubuwa kyawawan ɗabi'u ne kuma tawali'u ne. Ɗaukan yara tawali'u ne. Shafan kansu duka ya shiga cikin me? Tawali'u kuma da kyawawan ɗabi'u. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا ربيع وهو ابن صبيح قال حدثنا يزيد الرقاشي عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حج على رحل رث وقطيفة كنا نرى ثمنها 4 دراهم، فلما استوت به راحلته قال: لبيك بحجة لا سمعة فيه ولا رياء.
Na'am.
Wannan hadisi ya zo daga Ishaq bin Mansur قال حدثنا أبو داود الطيالسي، أبو داود الطيالسي يرويته daga Rabi' ibn Sabi, daga Yazid, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu. Mun karanta hadisin a baya kaɗan. Zan don haka zan yi gaggawa a kansa. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, hajja, yayi aikin hajji, ala rahalin raffin, akan rahalin shine siddi, raffin wanda yake tsohon siddi wanda ya dora akan dabba, wa qatifatin, da kuma wata shimfiɗa da aka saka akan siddin, ita ma tsohuwa. Kunna nara samanaha arba'ata darahim, muna ga gaba ɗaya kuɗin abu bai wuce dirhami 4 ba, kamar ka ce kuɗin abun bai wuce naira 600 ba gaba ɗaya. Duk abin da ya haɗa bai wuce 600 naira bai dora. Kuma fiye halitta a kai ya je aikin hajji. Amma yau ba wannan muke magana ba, jirgi ake shiga a je a yi aikin hajji. Jirgin ma wani ya samu falalan shiga first class, wani ya shiga business class. To ko a economy kaje ko a tsaye kaje, ai ka san ba ɗaya ne da wanda ya hau kan jaki ko raƙumi ko doki a cikin saharar Larabawa, babu hanya, yana hawa dutse yana gangarawa aikin hajji ba. So kawai aka yi gaba aka ci. Kuma wannan duka yake ƙara bayyana maka tawali'unsa. In ya ga dama zai iya tatsan sahabbansa ya yi, amma bai yi ba.
Yadda rayuwa ta haka ya haƙura. Ai a cikin sahabbai akwai masu wadata, amma bai tsaya cewa to sai an tara mata taimako ya samu abu na ƙasaita ya yi ba. A'a, ya ɗauki rayuwar da sauƙi. Shi yasa dukkan rayuwa ka ɗauke ta tsaka-tsakiya. Kar ka walaƙantar da kanka yi yawa, kar kuma ka ɗauki alfahari yayi yawa. Ita duniya ba ta da tabbas. Babu wani condition na jin daɗi a duniya da yake tabbas. Tabbas ɗaya shine ka shiga aljanna.
Na'am.
Amma duniyan nan ta canja mutane. Ka ga wani mutum babban mutum ne mai mulki, biloniya ne bi ma'anar kalima. Wallahi ba lokaci sai in ta yamutsa shi ta yi wasan kura da shi, wallahi sai ka ji tausayinsa. Kuma kai da kake tausayinsa baka naira 100,000 taka. Wani za ka ga ba ɗan kowa ba ne, ba kowa ba ne, in ma alfaharin asali ne na jahiliya, ba yi da asalin kwata-kwata, amma yana murɗa duniya yadda yake buƙata. Kuma haka take, yau ta mai da kai kaza, gobe ta mai da kai kaza. Abu riba ɗaya shine imani zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma ka ɗauke ta da sauƙi. Ya zama duk yadda ta ɗaga ka ta faɗo da kai, ba za ka kurje ba. Wannan shine ka'ida. Don haka bai dalili kar ka ɗauki rayuwar ƙaryar da za ka waye gari wata ni'imar da kake kai idan ka batta ba za ka iya bridging gap ɗinta ba. To wannan shine hatsarin rayuwa. Kar ka buɗe gap da ba za ka iya rayuwa a kansa ba. Sai ka ɗauki komai gwargwadon yadda za ka iya. In kai wannan ka huta. Mafu?
Na'am.
Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya, ya ba mu ikon yin daidai. Na'am. Don haka falan mastawat bihi rahilatuhu, lokacin da dabbarsa ta daidaita da shi, qala sai ya ce labbaika bi hajjatin, ya Allah mun amsa kiranka da yin aikin hajji. La sum'ata fihi, muna addu'a Allah ta'ala wannan aikin hajji zama karɓaɓɓe da babu jiyarwa a ciki, ba mun yi dan wani ya ji ba ne, wala riya, ba mu yi dan riya dan wani ya gani ya yaba ba. Wannan aikin hajji da muke, Allah ka sa ya zama ba aiki da muke dan wani ya ji labari ya ce kai sun iya ba, kuma ba wai mun yi ne don a gani a ce a'a sun iya ba. Muna so ya zama aiki ne tsakaninmu da kai subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce addu'ar fiyayyen halitta, ba wai yayi aiki ne don a gani a yaba ba. To kaga wannan hadisin ana maganar sama da shekara 1400 ne da 30, amma yi wannan addu'a kuma yanzu muna karanta, kuma muka yabi abin da yayi a cikin addu'ar, kuma sai ce ya Allah ya sa aikin ba yayi dan a ji a yaba ko dan a gani a yaba ba ne. Kaga kenan ko mun yaba ba dan wannan yayi ba kenan. Wannan shine muhimmancin addu'a. Wannan addu'a yayi sama da shekara 1420, amma ga ta a yanzu muna karanta ta kuma muna yabawa, kuma ya ce ba dan a yaban yayi ba, tsakaninsa da Allah yayi. Mafu?
Na'am.
Tayyib. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ثابت البناني عن عاصم الأحول عن أنس بن مالك أن رجلا خياطا دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرب منه ثريدا عليه دباء. قال فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأخذ الدباء وكان يحب الدباء. Wannan hadisi Imamu Muslim rahmatullahi alai ya kawo shi a hadisi na 2041 daga Ishaq bin Mansur daga Abdurrazzaq qala haddathana Ma'mar bin Rashid kenan daga Thabit daga Asim daga Anas bin Malik anna rajulan, lalle wani mutum, khayyatan, wanda yake khayyat. Waye khayyat? Tela. Mutum ne da ke tela. Ni ma tela ne.
Na'am.
Na sha gaya muku ni tela ne, maɗinki ne. Na yi ɗinki na hannu, na yi na keken ɗinki. Ni tela ne. Kuma har ina lecturing a jami'a ina ɗinki a cikin gidana. Ina ɗinki. Kuma har a yanzu a nan gaba ban cire tsammanin zan koma da ɗinki ba. Inda nisan kwana ban cire tsammani ba. Yanzu ina da hali na buɗe wajen ɗinki babba Abuja na ƙayata. In kana son ɗinkin Zaria a maka, ɗinkin Sokoto a ma, ɗinkin Kanawa a maka, na Bare Bari a maka, na Yarbawa a maka. Aka ce wa yake wa ne yake, ai za ka ce bari ni ma na kai ko? Ba za ka mun kara ba? In Allah ya albarkaci abun ba sai ka ga muna ta jujjuya da garan mu ma mun zauna muna yi ba. Ai ita rayuwa albarka ce.
Gaskiya.
Suleiman Rajihi, according to Forbes magazine, before ya sadakan kashi 75 cikin ɗarin dukiyarsa, iya cikin mutane 90 da suka fi kowa kuɗi a duniya. Amma ta yaya fara neman kuɗin?
Ya fara neman kuɗi a rayuwarsa, ya je boda ne na Saudiya da Kuwait da Yaman da sauransu, ya riƙa taro masu zuwa hajji da umra akan doki ko rakumi, ya nuna musu hanya su dan bashi taro da sisi. Don haka na yi ɗinki shekaru da yawa, kuma rufin asiri na farko da na samu a rayuwa na ɗan adam ya samu rufin asiri da ɗinki na yi. Da ɗinki na fara sayan fili, da ɗinki na fara gina gida.
Allahu Akbar.
Gini na na farko, gida da na yi a cikin Pantami, da ɗinki na yi shi. Kuma tun a wancan lokacin. To bare za ce wajen katon ɗinki a Abuja, ka samu wanda suka iya ɗinki mutum 50, ka ɗauke su ka buɗe wani babban workshop, kuma a buɗe ɓangaren karantar da matasa ɗinki. Ƙaramin abu za a yi a wurin? Ba sai ka zo ofis sai ka bi layi ka ganni ba? Sai ka zo ka bi layi a ce me ka ce ɗinki ka ga an ce to ka bi layi a jira a baka receipt. Amma insha Allah ba zan karya maka alkawari ba. To ba ma ni da ba kowa ba, a cikin annabawa akwai wanda yake zaka ce a yau zaka ce wane ne tela ne, wani annabi? Annabi Idris. Kaga ba ma tamu ake ba, yadda mu a gefe Annabi Idris shi ya fara yin allura, shi ya fara huda ramin jikin allura, shi ya fara sanya zare a jikin allura ya ɗinka kaya.
Allahu Akbar.
To kaga kenan ashe mu ma ashe da annabawa muke koyi ba ashe. Da annabi muke koyi. Za ka ga wannan ai daraja ce. Kama yi sana'a daga cikin sana'o'in wa? Annabawa. Na ga wani ɗan kasuwa gyara zama. To ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ɗan kasuwa ne. Ai kaga a nan ma ka shigo ciki ko? Amma fa a nan ɗin ma ba za ka kore mu ba. Wani mutum da yake tela, kaga a bisa ga al'ada aka ce ga wani tela ya zo, ai baka ganin sa wani babban honorable ne ko? Amma duk da haka da a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ya gayyaci manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi gidansa. Fa qarraba minhu tharidan, sai ka masa tharid. Tharid shine kaman a ce gurasa ko abun da ya kama da wannan. Wa dubba, da dubba. Dubba yana kama da wani abu kaman shantu, amma a yanzu abun da ya fi dacewa a abinci ya fi dacewa ka fassara shi da ne kabewa. A dukkan nau'insu kala-kala ne, amma a Hausa don ka fahimta ya fi dacewa da ce ma kabewa, shi zai fi sa ka gane. Kala ya ce fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo ya akhudhu dubba, sai yana ta jan kabewan nan kaman gwatan kabewa, yana ta sha, yana zaɓen kabewa yana ci. Wa kana yuhibbu dubba, saboda shi fiye halitta yana tsananin son kabewa. Kai yanzu baka ji kana son kabewa ba? Ni dai tunda na fara sanin hadisin daga nan muka daura da kabewa. Saboda duk abin da yake so wallahi ina son sa. Kuma ina tilasta kaina na so abun kuma ne aiki da shi. Ai abin sunna ba a zaɓi. In tafi ƙarfin mu Allah ya sani zai mana afuwa, amma in dai muna da iko za mu yi. To da haka ina shan gwatan kabewa, kuma ko yanzu na je gida ina tafowa da kabewa. In ba ka shan gwatan kabewa ka je a haɗa maka. Qala Thabit, Thabit ya ce sami'tu Anasan yaqul, sai na ji Anas ya ce fa ma suni ali ta'amun, ba a taɓa mun abinci ba, aqdiru ala an yusna fihi dubba, wanda ina da ikon a sanya kabewa a ciki, illa suni a face na ce a sa kabewa a abincin. Kai ka ji Ahlus sunnan asali. Tun da ya ga fiyayyen halitta yana ture saridi yana jan kabewa daga ne ce to tun da annabi na son mu muna son ji kabewa. Kaunar da muke wa fiyayyen halitta ya hau kan kabewa. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine so na hakika. Ko me fiyayyen halitta ke so ka ji kana son abu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثنا معاوية بن صالح عن يحيى بن سعيد عن عمرة قال قالت قيل لعائشة ماذا كان يعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته؟ قالت كان بشرا من البشر يفلي ثوبه ويحلب شاته ويخدم نفسه.
Wannan hadisi ya zo cikin Talkhis na Sheikh Muhammad Nasir, shafin 179, akan hadisi ne sahihi. Daga Muhammad bin Isma'il, daga Abdullahi bin Saleh, daga Muawiya bin Saleh, daga Yahya bin Sa'id, daga Abara qalat, tace qila li Aisha, an ce wa Nana Aisha radiyallahu anha, as-Siddiqa bintu Siddiq, dattijuwar arziki, yar dattijon arziki, Aisha bintu Abubakar Siddiq, gidan dattawa ke. ماذا كان يعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته؟ Mai manzon Allah tsira da abinci sabbata a gare shi ya kasance yake aikatawa a gidansa? Idan yana gida me yake? Mun san abin da yake a waje tunda muna gani. A gida me yake? Kala tace kana bashara min al-bashar, ai shi mutum ne daga cikin mutane. Mutum ne, ba wai rayuwa a gida yana yin ta kamar wata na'ura ba ce. A yadda mutane ke rayuwa haka yake. Sai ta faɗi wasu abubuwa guda uku na ban mamaki. Na farko, ya fi sauba, dukkan hidima wa kayan sawansa yana yi. In wanki ne zai iya wankewa, idan ya yagi zai iya ɗaukan zare da allura ya ɗinke kayansa, idan wani abu ya shiga ciki ko na kwari zai shiga ya ciccire kwari a jikin kayansa ya kaɗa kayan nasa. Duk wanda yana yi wa kansa. Na biyu, wa ya haɗa bushata, yana da akuya, yakan tatsi nonanta da kansa sai ya riƙa shayar da mutane da shi. Da kansa yake tatsan nonon akuya. Kaga matsayinsa, amma yana tatsan nonon me? Nonon akuya da kansa yake. Ai zai iya sa wani yayi, amma da kansa sai yayi, sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ya khdumu nafsa, hidima shi yake wa kansa. Idan yana son abu sai dai mu ga yana yi, sai mu je mu karɓe shi, amma bai cika sa wani ya masa ba. Duk abin da zai sai dai in ka ga yana yi ka je karɓa, amma ya ce ke ina kike zo ɗauko kaza, ina wance har yanzu baki zo ba, shi bai cika wannan ba, bai cika yi ba. Ba laifi ba ne in ka sa iyalinka ta maka, amma idan kai yayi yawa za a ta samun matsala akan abin da bai kai a samu matsala ba. Abin da bai kai a samu matsala ba sai a samu. Saboda me? Tana da uzuri, tana da yara ƙanana, tana da wasu wani ya kwanta bai bacci ba, a wannan yaran suna faɗa, a na baya yana kuka. To abin da za a maka a minti 3 sai a minti 10 ba a yi ba. Ta je yi kuma wani abu ya faru, yaro na kuka, ta je ɗaki, tana ɗauko shi a ɗaki za ta fito kuma ɗaki suna faɗa, sai ta koma raba faɗa. Kai kuma kana ina kike ne, ina baki kawo ba ne, sai ranka ya ɓaci. Ita kuma abubuwan ne mata yawa. To shi yasa wasu abubuwa a gida mu koya. Ba wai ka zauna in kana gida ba abun da kake yi ba. Dan wasu abun ka sauwaƙe wa mata, ba wani mai wahala. Ka taɓa shiga kicin kai girki? Ka taɓa dan wake? Ai matsala ta auku. To ai ba ma wai kanka ba, iyalan ma taimaka musu ake. Na shi ke yana mana taimako in muna aiki a gida yana zuwa yayi. Ka taɓa yi iyalinka wanke wanke? Kana tsoron ka ce mijin hajiya ko? Kuma ka kai ta aikin haji ko ba za ce mijin hajiya ba? Ai kai ka biya mata gidan je aikin haji, don haka mijin hajiya ne, mai matsala ciki? Ai kuli lahu amane ya kunu laki abdan.
Na'am.
In ka narke wa mace za ta narke maka, in ta narke maka za ka narke baka sani ba.
Gaskiya.
Ai in kaga ana mijin hajiya, auren ne ya daɗi.
Na'am. Gaskiya.
Kowace tana so ta zama mai matar Alhaji, shi ma yana so ya zama mai. Ai ba abun ki ba ne. Matukar akan yi wa Allah biyayya ne, ba abun a tozarta ba ne. Fada ake so ku yi ta yi kullum? In ba zo mijin hajiya da matar hajiya ba, me za ku yi a gida? Sai a yi ta fada da musu? Ai in ka ji an yi aure an yi shiru, kullum ana fitowa ana murmushi, to ai ka san an gida zauna lafiya, kuma kai ka san mijin hajiya ne. Wani zai ce kai fa ina ruwanka da ni? Ina ruwanka da zaka na ciki? Ai ba ruwanka da ni. Yanzu kai nake gaya da dago. So ba kasawa ba ne, ɗan hidima na gida lokaci ɗan shara a gida sai ka tashi ka yi, ɗan naɗa wasu abubuwa ka yi, takardu ka tashi ka karanta ɗan hahaɗa, wani lokaci a sa su, wani lokaci ka yi da kanka, an ga kana yawan yi ma sai a zo a karɓe ka. Mafu?
Na'am.
Tayyib. Babu ma ja'a fi khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ke bayani akan ɗabi'un manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Babi na 47 a wani bugu, na 48 a wani bugu.
Na'am.
Kai kuma bugun ka akwai wani sabanin wannan nan ba? Babu?
Da takwas.
Da takwas ko? To wannan yana bayani akan ɗabi'un manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi.
Idan ka duba cikin Nun daga aya ta farko zuwa ta aya 5 zuwa ta 6, za ka ga ɗabi'unsa. Wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Saboda ni'imar Allah, annabi kai ba mahaukaci ba ne, ba ka da tabuwar hankali. Wa innaka la ala khuluqin azim. Annabi yana kan ɗabi'u masu daraja ne. Annabi yana kan ɗabi'u, akhlaq ɗinsa na musamman ne, kuma ɗabi'u ke ƙara wa addini kyau. Jama'a, hatta fa a magana akwai ɗabi'a. Na ina yawan baku misali. Yanzu haka wasu irin kalmomin da muke aiki da su, in ka ɗauki magabata da suka tashi da ɗabi'un addini, duk da ƙarancin karatu ba sa yi. Wallahi ko harshen Hausa kaɗai ka ɗauka, duk da an zargi Hausawa a asali da maguzanci, in ka duba kalmomin za ka ga akwai kunya matuƙa da gaske a maganganun da muka gaje su na harshen Hausa. Akwai mutunci iyaka. Yanzu min babin misali, idan mutum zai shiga makewayi sai ce zan kama ruwa. Kama ruwa, in ka faɗa yaro ƙarami ba zai gane ba. Amma me dalili? Wani abu aka saye saboda me? Saboda kyawawan ɗabi'u. Ba komai ake fita da shi ƙararra sai a ce zan kama ruwa, ko kuma bari zan zagaya. Ai wani abu aka ɓoye, zan ɗan zagaya. Ai sako ake gaya maka. Zan tsuguna. Duka an ɓoye wani abu ne. In mace na da wani abu sai a ce tana da juna biyu, amma in ka samu marasa lafiya sai ce tana da ciki. Amma ba ka jin dattijo ya gaya maka wannan sai ce ma tana da juna biyu. In abin da ke jikinta ya samu tangarɗa sai a ce ta yi ɓari. In kana yaro ƙarami ba ka fahimtar ana faɗa. In ka zo kana shekara 4 kana ce ta yi ɓari, sai ka ɗauka wani kaya ta ɗauko a kanta ya ɓare. Daman kai ne ba a so ka gane, hankalinka a lokacin ba a so ya kai mai ake faɗa. Ai duk iya magana ne. Duk waɗannan kalmomin ka ɗauke su za ka ga saƙo ne na ladabi da mutunci da nuna mana tarbiyya da ɓoye abin da ya dace a ɓoye daga kunnen wanda bai kai ya fahimce shi ba a lokacin. Yaro ƙarami dan ka ce zan zagaya baya fahimta. Ba zai iya fahimta ba. In ka ce zan kama ruwa baya fahimta. Na taɓa yin haka da Mus'ab nawa. Na kama ruwa na fito sai ya shiga, sai buɗe ruwa sai ya kama yayye giza. Sai na samu mahaifiyar sai ya ce abba sai ya kama ruwa, ni kuma na je na kama baya kama. Wai in ya kama ruwa, ruwan baya kama, amma abba kuma sai ya je ya kama ruwa. Ta ce abba yana iya kama shi sai ya kama shi, ce to shi me yasa in ya riƙe ba baya kamuwa kuma shi yana kamawa? Kaga ai ba zai fahimci menene ba. Amma inda ba da aka faɗa shi kenan sai ga abun ya fito, ko ba haka ake so ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So shi yasa za ka ga yarurrukanmu, ka ɗauki harshen Hausa da kake gani, za ka ga akwai kunya da karantar da mu ladubba na magana. Ladubba na iya magana akwai a ciki. But amma yanzu mu ɗauki culture da ba namu ba. Mun walakantar da al'adunmu masu kyau. Yara sun wayi gari ba su san al'adar ba yanzu. Iya abin da ka sani shine kalmar Turanci. A nan ake tsayawa. Yaren Turanci da al'adar Turawa, a nan aka tsaya. Allah ta'ala ya shirye mu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Shi yasa an tambayi Nana Aisha akan ɗabi'un manzon Allah, ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'unsa gaba ɗaya su ne Qur'ani. A babin mu'amala, a babin ladabi, a babin hani, a babin umarni, kawai idan ka ɗauke shi kamar practical interpretation na Qur'ani ne. Duk yadda Qur'ani ya karanta haka yake ɗabi'antuwa da ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'u muhimmai ne. Ina yawan magana akan saboda su suke ƙara wa addini daɗi. Idan ka fahimci ɗabi'u za ka ga addinin ya fi zaƙi. In aka rasa ɗabi'u addinin baya kyau. Yana cikin abin da ke bani tsoro a yanzu shine wani lokaci idan ka ji wasu matasa daga cikin 'yan uwanmu almajirai suna wa'azi, yana tada hankali. Yanzu jiya wani sako na ga wannan magana kalma ɗaya faɗa, wallahi sai gaba na ya faɗi. Wani ina wa'azi, ni duk duniya ba ni da mai gida, ba ni da malami. Mutum ya ce bai da malami? Kuma wai ladabi ne kuma akan wai a haka karantar ake kuma ya ce ba shedan ne malaminsa? Ko annabi fa an karantar da shi. Mutum ya ce ni duk duniya ba ni da malami. Habba, wannan ai jarhi ne. Ai ka illata kanka. Wanda bai da ilimi shedan ne malaminsa? Annabi ya karantar da shi, kai baka da malami? Wa allamaka ma lam takun ta'lam. Amma shi ya ce bai da wani, mutum ya ce shi duk duniya bai da mai gida. An taba haka?
In ka ce ba ka da mai gida, shi ne duk duniya ba wanda ya isa ya ce yi ka yi, ka bari ka bari. Ai al'amari ya lalace. Ran da kawai gari a duniya shine ka kai ran da Bahaushe ce baka da mafaɗi. Shi yasa an kaji Bahaushe ya ce wane ya girma, shine ka rasa uwa da uba da sauran waɗanda suke maka faɗa, sai a ce ka girma, shine you are on your own. Dan sai dai da barbarin ka su kuɓutar da kai. Amma rayuwa shine ka samu wanda zai kira ka ce yi kaza, bar kaza. Ran da ka rasa wannan, kayi asara. Kuma duk inda suke karanci a rayuwa, to kana ƙara tunkaran bala'i ne a rayuwa. Ran da ka rasa a duniya ba mai kallon ka ya kira sunanka, ai akwai magana. Ko da once in a while ya juya ya ce maka Isa, kowa a duniya sai ya ce maka aka raba kalla, to ai halaka ce. Shi yasa muna jin daɗin waɗanda suke matsayin iyaye su kalle mu su ce Isa ka zo ne, sai in ji daɗi. Saboda zan yi wata 3, 4, 5 ban ji wanda ya gaya min wannan ba, sai na je wajen iyaye. Wani zai kalli Isa ne ya zo ya shigo aka raba kalla, ko zai ce aka raba kalla sai ya kira sunan, to ai daraja ce. A ce wai duk society kowa aka raba kalla yake ce ma kai wane ne, ai akwai na gaba da kai. To shi sa a ka'ida na ɗabi'u, kar ka riƙa jin wai kai isa ne ka ce baka da oga, baka da mai gida. A'a, muna da masu gida. Duk malaman da suka karanta da mu masu gidanmu ne. Duk babbaninmu da kawunanmu da abokanan iyayenmu duka masu gidanmu ne. Duk wanda ya kai matsayin babana kuma ya kama mutuncin kansa, ai mai gidana ne. Ko akan hanya ya kira ya mun faɗa, zan ɗauka ne aiki da shi. Ai ita ce rayuwa. So waɗannan ba ɗabi'u ba ne irin waɗannan murka tunanin ni na fi ƙarfin kowa. A'a, ba ka fi ƙarfi ba. Daraja ce ka ce ina da mafaɗi. Daraja ce ka ce ina da mai gida, ina da uban gida, duk daraja ce. Ran da ka rasa wannan, ka shiga wani hali. Mafhum? Tayyib. Hadisai da dama sun zo akan bayanin kyawawan ɗabi'u. Muhammad ibn Abi Zaid al-Qairawani mai risala ya kawo wasu hadisai guda huɗu, duka suna cikin arba'una hadith. Ya ce waɗannan hadisai guda huɗu su ne foundation, su ne asasi, shine su ne tushen ɗabi'u a musulunci. Duk inda za ka zaga ka zago, sauran hadisan ɗabi'u akan waɗannan guda huɗu suke yawo. Waye ne iya bani waɗannan hadisan da ya kawo guda huɗu? Na waye zai iya kawo su? Na farko akwai hadisin Bukhari, hadisi na 6357: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa fi riwayatin aw liyaskut. Yace wannan shine hadisi na farko da ke karantar da kai ɗabi'u a musulunci, shine man kana, duk mu ji ƙarfin maganar nan, wanda ya kasance yake imani da Allah da ranar ƙarshe, duk inda za ka yi magana a duniya ka faɗi alheri ko ka yi shiru, bakin ka alaikum. Malamai suka ce duk maganar da yin ta alheri ne ka yi ta, kamar assalamu alaikum warahmatullah, ko Allah ta'ala ya tashe mu lafiya, ko Allah ya ba da lafiya. Maganar da ka san yin ta ba yi da amfani, to yin ta haramun ne. Maganar da kake kokwanton da yin da barin wanne ya fi kai, kana ta kokwanto, suka ce to batta, kar ka yi ta, saboda shine al'asulu. Don shi harshe yana jefa mutum a wuta. Yasa manzo Allah ce wa Mu'adh, kuffa alaika hadha, ina maka wasiya ka kama wannan, ka kama shi, ka kiyaye shi. Kuffa alaika hadha, kar kai wasa da wannan. Hadisi na biyu na Tirmidhi yana cikin arba'una hadith, hadisi na 2381: min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Iya daga cikin kyan musuluncin mutum ya bar duk abin da bai shafe shi ba. Kaga na farkon ka ɗauki na farko, ka kiyaye harshe. Na biyu, duk abin da bai shafe ka ba ruwanka da shi. Ashe dai ka da wannan ba a gayyace ka ba, ba ruwanka. Duk abin da bai shafe ka ba, da Allah kar ka sa kanka a ciki. Ka gane me ya shafe ka, me bai shafe ka ba. Duk abin da ya kasan bai shafe ka ba a ɗabi'u mai, kar ka sa kanka a ciki. In an sa ka, bismillah, in ba a sa ka ba, ruwanka. Ba abin da ke zubar da mutuncin mutum kamar abin da bai shafe shi ba, ba a gayyace shi bai je sai ya kai kansa. Shi yake jawo walakanci a wasu lokaci. Abin da bai shafe ka ba, kada ka aikata shi. Na uku, hadisin da sahabi ya zo sa manzon Allah yake ce ausini, kamun wasiya. Yace la taghdab, kar ka yi fushi.
Hadisin Bukhari, hadisi 6116, ya ce la taghdab, kar kai fushi. Annabi ya sake cewa imun wasiya, ya ce kar kai fushi. Imun wasiya, ya ce kar kai fushi. In mutum ya zama yana saurin fushi, to yana rasa alkhairi da yawa, kuma na taɓa nagartan kyawawan ɗabi'u. Ba an ce duka kar kai fushi fushi ba, amma ka iya kontrolin zuciyarka, ya zama fushin ba kullum a cikinsa kake ba. Ya zama wani abu ma za a yi da gangan a kusatar da kai ne, sai ka yi dariya kamar ma bai shafe ka ba. Na huɗu, ga hadithi a Bukhari a cikin Kitabul Iman, hadithi na 13: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya so wa ɗan uwansa abun da yake so wa kansa. Wannan ya daga cikin shine hadisi na huɗu. Imaninka ba zai cika ba sai ka so wa ɗan uwanka duk abin da kake so wa kanka. Wannan yana da wahala a wurin mutane da yawa. Saboda me? Saboda hasada. Akwai wanda aka zai da shi, mai gidansa ne yake ce masa, to yanzu misali mai gidan yana da motoci uku, ya ce a ce Allah ya sa ka mallaki mota uku da shago kamar nawa. Ya ce amin, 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 ni kuma Allah ya ninka mun sau uku. Ya ce ba amin ba. Aka ce me yasa? Ya ce to gare ni in zauna inda nake, kai ka zauna inda kake. Aiki da hadisin nan practical yana wahalar da mutane. Shine imanin ɗayan ku ba zai cika ba hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. A yau wani musulmi na sha'awar ya ga bala'i ya faɗa kan ɗan uwansa, iya sha'awar ya ga musiba ta auka kan ɗan uwansa. Zai iya zama yayi wa ɗan uwansa sharri, yayi wa ɗan uwansa kazafi, yayi wa ɗan uwansa batanci. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amari ya lalace. Duk inda ka waye gari ba ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka, to ɗabi'u ba su cika ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.
Amin.
حدثنا عباس بن محمد الدوري قال حدثنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا ليث بن سعد قال حدثني أبو عثمان الوليد بن أبي الوليد عن عثمان بن خارجة عن خارجة بن يزيد بن ثابت قال دخل نفر على زيد بن ثابت فقالوا لا حدثنا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال أحدثكم كنت جاره فكان إذا نزل عليه الوحي بعث إلي فكتبته له، فكنا إذا ذكرنا الدنيا ذكرها معنا، وإذا ذكرنا الآخرة ذكرها معنا، وإذا ذكرنا الطعام ذكره معنا، فكل هذا أحدثكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi yana da makala cikin isnadinsa a Talkhis shafin 180, akwai ayat tambaya, amma bari ne magana a kansa. Daga Abbas bin Muhammad, daga Abdullahi bin Yazid, daga Layth bin Sa'ad, daga Walid ibn Abi Walid, daga Uthman bin Kharija, daga Kharija bin Yazid, namiji ne. Kale ya ce dakhala nafarun ala Zaid bin Thabit, wasu jama'a sun shigo kan Zaid bin Thabit radiyallahu anhu. Shi Zaid bin Thabit na daga cikin manyan sahabbai masana Qur'ani. Faqalu la, suka ce masa haddithna, ka karanta mana hadisi daga cikin hadisan manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi. Kale ya ce ma za uhaddithukum, me kuke sha'awar na gaya muku? Sai ci gaba da bayyana musu me suke sha'awa. Ya ce kuntu jarahu, ni makwabcinsa ne. Fakana idza nazala alayhi alwahyu, ga gidan fiyayyen halitta, ga gidan Zaid. Masallacin da ka gani na Madina a yanzu da farfajiyarsa, kusan kashi 80 cikin 100 gidan sahabbai a zamanin manzo sallam shine gidajensu a cikin Madina. Yanzu tausi aka yi ta yi. Wanda kuma ya fi kowa iya sanin location, gurbin gidan kowane sahabi, ya rasu kamar shekara 20 da yan kai da suka wuce, sunansa Sheikh Muhammad bin Umar Al-Fullati. Asalinsa mutumin Nafada ne a jihar Gombe, amma iyayensa sun haife shi ne akan hanyar zuwa Saudiya lokacin da ake zuwa aikin hajji da kafa. To da ka sai tashi a Madina. To da an haife shi akan hanyar zuwa aikin hajji da kafa ne.
So a duk malaman Saudiya da na duniya an tabbatar da babu wanda ya kai shi sanin gurbin gidan kowane sahabi. A masallacin da zai iya zaga da kai, zai nuna maka gurbin gidan kowane sahabi da inda ƙofar gidan ke take kallo, kuma wane ne makwabcinsa, sannan menene girman land da ya occupy, zai baka measurement. In wani sahabi ya sayar wani sahabi wani ya zai ga maka da da wani ne sayarwa ne daidai waje kaza ya haɗe ɓangaren da ya haɗe sai ya ƙara ɗaki guda ɗaya ko guda biyu. Yana cikin waɗanda Allah ta'ala ya mun baiwa da koyan muzakkira fil aqida a wurinsu, littafi na aqida. Ya ce idan wahayi ya sauko gare shi, kataftu hula, sai ya kira ni sai ya ce in rubuta, saboda shi ya yi aiki kamar na sakatare na wahayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kunna idza zakarna dunya zakaraha ma'ana. Mun kasance idan muka ambaci duniya a wurinsa sai ya ga mana meye matsayin duniya, yayi dace mu rayu a duniya, meye halal, meye haramun, meye rayuwar mumini a duniya. Wa idza zakarna al-akhirah, idan muka ambaci lahira, zakarha, sai ambace ta yana mai kwadayinta da kwadayin aljanna da kuma tsoratar da mu akan wuta ga wanda ya saba wa Allah. Wa idza zakarna ta'ama, idan muka ambaci abinci, zakarahu ma'ana, sai ya ga mana abincin halal da abincin haram, yayi ake cin abinci a shari'a, duk sai karantar da mu. Fa kullu hadha uhaddithukum an rasulillah, duk wannan abin da na gaya muku in kun tambaya zan iya gaya muku yayi karantar da mu. So da haka lokaci in gaya muku hadisansa ai sun yi yawa, sai ku takaita wanne kuke so, akan duniya ne ko akan lahira ko akan cin abinci, duk abin da kuke buƙata zan koya muku. Abu Zar ya ce ko tsuntsu ne yake tafiya a sama ya karantar da mu ilimi a kansa. Babu wani abin da ya dace mu sani da ya bar duniya da bai koya mana ba. Ya tafi ya bar mu komai da ya dace mu koya na duniya da lahira ya karantar da mu gabanin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya ce ku gaya mun me kuke so ku koya sai na karantar da ku shi abu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Ina ga saboda yanayin lokaci sai mu dakata nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا،